To jama'a, assalamu alaikum, rasulun aminin Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. To jama'a, wani sabon zance ya fito daga Ghana, wai mu wasar duniya mu gaya ma wasu 'yan wayen mu mata suka kira ni daga Ghana, wai in wasar da wannan zance. Abin da ya faru ne, warning ne ga 'yan wayen mu mata. Ku yi very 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 careful. Mace shi kaga ta wai yanzu mata suna wai yawancin mata da suke mutuwa daga Ghana yanzu ana samun labari, shi kaga karkashinta gabanta ya bata, yana susa, yana watan mata ta mutu, shi gabanta yana jini. Wai kaga wata ta mutu yau, shi gabanta yana jini. Abinda wai yake cause wanga abu ababa duka, mace in kika yi hailanki, in kika yi hailanki, in kika cire jinin nan, maza na amfani da shi sosai. Ta yaya ake yi? Yanzu ba gida ake biyo ka a zuwa doki ba. Irin mata wai da sun yi haila shi su cire padin su, da sun cire jinin sha nade, sha saka a saka cikin shara haka. Wai yanzu maza, yawancin maza wallahi wasu na wai kaga namiji ya zo park motan shi, ya park mota mai kyau, shi ya hau kan bola. Wani ya hau kan bola, ashe abin da ake zuwa sinta kenan da tsohon wandunanku, da tsohon wandunanku da kusa da ba ku use, kuna kuma a bari a saka bola, a saka shara haka nan. Ƴan wayen mu maza wallahi wasu na yawo kan bola ne yanzu, kan bola ake yawo ake sinta. Shi ka ga mace kwana biyu, shi ga ƴan wayenta suna mata suna gaya mata, "Eh chale, gabanki na an riga an use, gabanki na scent yana an riga an use jininki." Shi yasa mata, saboda Allah, in kun cire jinin hailan kunnan, in kun cire padin kunnan, ku saka cikin roba baki da ma ba iya gane. In kun ya ku kara da wani shara ciki, a nade, a daure, a yi ayar. Amma kin cire padin ki haka kin aje. Wai yanzu maza wallahi ana yawo kan bola. Wai kin ga namiji ya zo ya park babban motan shi, amma shi ya hawo kan bola. To abinda ake nema kenan, abinda ake samu kenan. Shi yasa don Allah ƴan waye mu mata ya kamata ku yi very careful. Sa'annan kuma shi ga wata ta shiga kusfa na waje, irin yan Ghana, ta shiga kusfa, maybe ba daki ba, kusfa na waje, da ta cire wanganta za ta yi wanka, da ta cire shi ta wulga bayan gida. To ana amfani da shi sosai. Shi yasa ku yi very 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 careful, yan waye mu mata. Don Allah, in kin cire padin kin nan, in kin cire, don Allah ki adana shi, ki gyara, ki gyara, sa'an nan kiyar. Iyayenmu, kakanninmu da suke use irin zani ake use. In aka yi zani shi a wanke, a shanya, a kare, kuma a sake use kuma sabon wata. To wannan ma ana amfani da shi, wannan ma balle yanzu kin cire jinin ma sagaga ma kin yarda shi. Shi yasa yayi very very careful. Mu kuma maza wallahi da zamu iya, ina gani in ka iya ne, kaga matanka ma ta cire da tsohon wando nan da wani abu, kawai ka tattara bayan gidan, ka je ka gina rami, kowa bai kallo, ka sa kawai ka rufe, ka kiyaye, mu kiyaye matanmu da shi. Sa'an nan mata, don Allah don annabi, wanga abu ku ɗauke shi very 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 serious, domin 'yan waye mu mata sun damu sosai. Wai abin da shaka ga mace gabanta ya tumbinta ya kato, gabanta ya yana scent, yana wani abu. Yanzu abin da maza suke yi kenan. Ba she namiji ma ya invite ki ma, ya zo ma ya ɗauki wani abin ki ba, ko a ya je ya same shi kan shara. Wai domin yanzu inda ake yarwa kenan. Shi yasa don Allah don annabi, wanga announcement don Allah a raba a ba kowa, kowa ya ji. Mata, don Allah ku yi very careful. To jama'a, assalamu alaikum, zan bar ku nan ga. Ku ɗauki wanga magana very very serious. Young guys, young girls suna yawan mutuwa sosai kan inda ake bi da su kenan. Shi yasa don Allah mu yi very careful. In kin cire padin ki, jinin ki, ki san kan da zaki daure ma, ki ɓoye ki. In kin ya ki gina rami ki sa ciki, ko kuma a'a, tsohon wandon ki in kin cire, in ba ki so, wallahi in kin iya ma ki kona, ki sa wuta, ki sa mai kerosene ki kona, sa'an nan ki yar. Amma ki je ki yar haka, wallahi maza ana amfani da shi. To jama'a, salamu alaikum, na bar ku nan. Allah kiyaye mu, Allah biya mana bukatun mu duniya da lahira.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.